Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 24. Can cikin ɗakin Mami sosai ta rikice don jin yadda yake kalamai daga bakinsa. Mami na ƙoƙarin dafa shi, a hanzarce ya buɗe idanunsa da suka kaɗa jajir. Hannu ya mata alamun kar ta kusanto ta taɓa shi. Cak ta tsaya tana kallon Anisa da Amina da suka taɓa shi, bai ce komai ba. Faisal ma hannunsa ya riƙe, shi ma bai ce komai ba. Sai ita ce zai hana ta taɓa shi? Take tambayar kanta, yanzu fa Ridwan yana nufin bata isa ta raɓe shi ba? Rasa mai bata amsar maganar zucin da take ya sa ta kallonsa yadda ya buɗe idanunsa yana kallon ƙannensa da suke masa magana cike da kulawa. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, hakan ya sa ya kama Anisa da Mariya ya rungume su a tare. Shi ma Faisal janyo shi ya yi, yana mai ƙara matse su a jikinsa. Fesar da numfashi ya yi, sannan ya sake su. Kallon Mami yake yadda tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskarta. Har ya taso zai rungume ta, yana tuna wani abu da baya da baya ya koma yana mai ƙoƙarin shiga banɗaki domin ji yake komai zai iya faruwa. Dumɓaru kuwa a bakin ƙofa ta tsaya, tana kallon su cikin ƙasa da murya ta ce, "Mijina Ridwan bai son ana takura masa, don haka kowa ya fita ya bar mana ɗaki." Cikin mamaki ta ga Mami ta wuce ta, tana shashshekar kuka. A hanzarce Faisal da Anisa da Amina suka take mata baya. Ko da suka zo kusa da Dumɓaru, sun zata ta zo gyaran ɗakin Ridwan ne. Bayan sun san in yana ciki bai yarda a masa gyara ba. Ba su bi ta kanta ba suka wuce ta dukkansu. Suna barin wurin kwaɓe baki Dumɓaru ta yi. Sai leƙa ɗakin take tana tunanin kar ta shiga ya koro ta kamar yadda ya saba. A hankali ta fara taku tana tura ƙofar ɗakin. Ridwan da ke zaune yana amsa waya, da dukkan alamu da Mansur yake waya. Fuska babu annuri limshe idanunsa ya yi kamar mai barci yana sauraron Mansur. A hankali ya fara buɗe idanunsa tare da sauke su a kan Dumɓaru. Kwalalo idanu waje ya yi yana mai kallon kansa da ko riga babu a jikinsa. Sosai Dumɓaru take kallon gargasar jikinsa, yadda gashin jikinsa ya kwanta gwanin ban sha'awa. Ganin jikinsa take kallo ya sa shi haɗa rai tare da katse wayar. Tsawar da ya daka mata gigitar da ita ya yi har saura kaɗan ta yi tuntuɓe. "Me kike nema a ɗakina bayan kin san ban fita ba?" Ya yi tambaya yana kallonta da idanunsa masu kwarjini. "Wallahi yallaɓai ina son ka," ta faɗa saman leɓɓanta. "Me kike faɗa ne? Kin yi shiru, ni fa ban son iskanci, ya zaki ta magana ƙasa-ƙasa ba a ji?" "Yi haƙuri yallaɓai, daman ina buƙatar kuɗi ne. Mama ta can gida ba lafiya, na kai sati ban sanin fitarka da shigowarka. Shi ya sa da na ga su Mami sun zo, shi ne na zo ko Allah zai sa a samu." Shiru ya yi yana kallon ƙasa, alamun tunani kafin ya iya furta, "Ok, ki je wurin mai gadi zan bar masa kuɗi zai baki. Allah ya sawaƙa ya ba ta lafiya. Don Allah kar ki sake shigo min ɗaki, ba na so." Ya ƙarashe zancen cikin tsananin ɓacin rai. Ita kuwa ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba ganin yau ta yi fira da Ridwan har tsawon wasu mintuna. Hanzarta barin ɗakin ta yi, shi kuwa yana ganin fitarta tashi ya yi ya je da kansa ya rufe ƙofar.
Tare da yin hanyar banɗaki domin yin wanka da sauran buƙatunsa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ƙarfin iko sosai yake safa da Marwa a cikin babban falonsa. Gefensa malam ne, hagunsa kuma Hasina ce. Cikin tsananin damuwa ƙarfin iko ke faɗin, Amatullah tana hannun DSP Ridwan Mai Nasara. Ta ya zan ƙwato ta? Wallahi ba zan iya barinta ba. Na san halinsa, zai iya yin tarko da ita. Ridwan babban jami'i ne mai ƙwaƙwalwa kamar kwamfuta. Yana da wayo fiye da tunani. Ko tafiya yake baya barin sawayensa a fili. Baya tafiya sai da waiwaye. Ai tun da Ridwan ya yi nasarar kama wani ɗan ta'adda da ake nema sama da shekaru 20, ina da tabbacin kama ni ba zai masa wahala ba. Sai dai inda matsalar take, yarinyar da ke hannunsa, ba don ita ba, wallahi yarda na zama duhu a gare sa, a haka zai ci gaba da tafiya. Ya ƙarashe zancen cikin tsananin tashin hankali. Malam cike da damuwa ya ce, Haruna, na fi ka shiga damuwar yarinyar nan. Na san ta wallahi, ban samu damar yin magana da ita ba. Ƙaddara ta sake rabawa. Ya ƙarashe zancen rai a dagule. Ƙarfin iko a hanzarce ce, kar fa ka ce kana son Amatullah fa. Malam ne ya yi hanzarin faɗin, ni in so Amatullah kake nufi? Ƙwarai kuwa, haka nake nufi, cewar ƙarfin iko. Haba, Amatullah ai ƙaramar yarinya ce a wurina. Ka daina wannan zancen, a samu mafita kawai ta yadda za mu sato ta daga hannun Ridwan Mai Nasara. Ya ƙarashe zancen yana kallon Hasina da ke jinjina gaskiyarsa. Hasina cikin ƙarfin hali take faɗin, akwai hanyoyi da dama da za mu gwada domin ƙwato yarinyar nan daga hannun Ridwan. Barinta hannunsa zai yi yadda zai yi ganin ya san sirrinmu, don shegen wayo da naci gare shi. Ƙarfin iko fesar da numfashi ya yi yana mai kallon Hasina cikin huci tare da faɗin, ai babu wani sirrinmu da Amatullah ta sani. Ya yi magana cikin babbar murya. Hasina cikin dukar da kai ta ce, wallahi Haruna, na sanar mata da sirrin gidan nan. Hatta gidan nan sai da na karanto mata sunan unguwar. Don Allah ka yafe mu. Ban san hakan zai faru ba. Ta ƙarashe zancen cikin neman afuwa da nadama. Ƙarfin iko kallonta yake cike da tsoro da takaicinta. Kasa magana ya yi yana dunƙule hannayensa yana dukan iska. Malam ne ya numfasa yana mai samun kansa da zama kan lausasan kujerun falon. Kallon ƙarfin iko yake cikin tautasa lafazai yake faɗin, Haruna, ka daina damuwa da zancen Amatullah kar ta tona asirin gidan nan. Na san ba ta da wayon yin haka. Abin da ya fi cancanta shine ka amso ta daga hannunsa don gudun kar ya cutar mana da ita. Ka san shi yana da faɗin rai. Malam ya ƙarashe zancen yana jin babu abin da yake buƙatar gani sama da Amatullah.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Zama suka yi dukkansu suna nazarin yadda za a shirya wa Ridwan tarko domin ƙwato Amatullah daga hannunsa. Ɓangaren Ridwan kuwa zaune a ofis ɗinsa, rubutu yake kan wani fayil, gabaki ɗaya ma'aikatan sun zagaye shi. Knocking ɗin da aka yi daga waje ne ya sa sakatariyarsa shigowa cikin shigarta na doguwar riga abaya mai adon stone. Kasantuwa abayar ja ce ba ƙaramin kyau ya yi da ɗan ƙaramin jikinta ba. Siririyar muryarta ta doka sallama, kana cike da respect take sanar masa da saƙon kwamishina, da kuma tana neman yi wa Mansur iso a gare shi. Duk maganganun da take kallonta yake riƙe da haɓarsa, kana ya ɗan yi gajeren tsaki tare da faɗin, Rakiya, duk wata ma'aikaciyar 'yan sanda irinki sun san waye Mansur a wurina. Daga yau karki sake gangancin hana shi shigowa, da fatan kin gane. Cikin hanzari ta gyaɗa masa kai kamar ƙadangarwa, ya ƙara da faɗin, Shi kuma kwamishina zan kira wayarsa. Ki hanzarta barin Mansur ya shigo, kina fita ki rufe mun ƙofa. Ya ƙarashe zancen yana maimai da hankalinsa kan aikinsa. Gabaki ɗaya ma'aikatan fita suka dinga yi, don sun san in har Mansur ya zo ofis baya son ganin kowa kusa da su. Suna fita Mansur ya shigo ofis ɗin cikin shigar boyal maroon colour. Ba ƙaramin kyau ya yi da hular kansa da takalmi ba. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya zauna suna facing ɗin juna. Musabaha suka yi cike da girmamawa, kana Mansur ya yi saurin faɗin, "Ridwan, haka ake rayuwa? Ka sa an kai yarinya gida, kai baka ce komai ba, yarinya ba ta da aiki sai kuka." Ƙibƙib da idanu Ridwan ke kallon Mansur, cikin mamaki yake maimaita, "Kuka kuma?" "Ƙwarai kuwa, kuka take, sai kiran sunan Papi take, kuma kai baka yi min bayanin komai ba a kanta, bare har na baka shawara a kanta," cewar Mansur cikin damuwa. Ridwan miƙewa tsaye ya yi, yana mai tafiya kamar ingarman doki. Taku yake irin nasu na 'yan sanda, kana ya nufi wurin windon ofis ɗin. Idanunsa na kallon farfajiyar ma'aikatar, cikin ƙasan zuciyarsa da tsananin damuwa a bayyane a fuskarsa. Cike da rauninsa ya ce, "Mansur, ka gafarce ni, na ɗaura aure." Zumbur Mansur ya miƙe daga zaune yana kallon ƙeyarsa cikin tsananin tashin hankali, domin ya zo ne ya sanar masa da yadda Mansura take son sa. Cikin surprise ɗin zancen har bakinsa na rawa ya ce, "Ridwan, don Allah ka san ba mu saba irin wannan wasan ba. Please, don Allah kar ka fara a yau," ya ƙarashe zancen cikin kaɗuwa. A hanzarce Ridwan ya waigo yana murmushi mai ciwo, bakinsa cike da yaƙini ya ce, "Da gaske nake, na yi aure, zan iya wasa akan komai banda irin wannan. Wace ce matarka, my Rid?" Ridwan cikin gaskiya da gaskiya ya ce, "Na auri 'yar," sai kuma ya yi shiru bai ƙarasa ba. "Ka yi shiru ina magana, haba Ridwan, ka gaya min abin da yake faruwa. Ni shaƙiƙinka ban sani ba," cewar Mansur cikin tsananin mamaki da jiran amsa. Ridwan kallonsa yake kamar wanda sam bai da damuwa a tattare da shi. Cikin ɗabi'arsa na yau da kullum tare da tattara natsuwarsa akan Mansur. Cikin rashin sanin makama ya fara faɗin, "Wallahi Mansur, auren nan na wucin gadi ne. Aikina ne ya biyo ta hakan domin kama tarkona. Kwamishina shine ya bani umarnin yin hakan. Kai ma ka san in har zan yi abu don kare ƙasata, komin wahalarsa ina iya yi. Ba kowace yarinya ba ce na aura sai wannan Amatullah da ke tare da ku a gida." Ya ƙarashe zancen yana mai jin zafin haɗin kwamishina da ƙulla alaƙar aure. Mansur sakakaye da baki yake juya al'amarin wai Amatullah ya aura. In har zai iya tunawa, yarinyar ta masa kama da wacce suka taɓa gani a ƙauye. Sannan kuma ta ina ta ɓullo ta iso Abuja? Dafa shi da Ridwan ya yi, hakan ya sa shi dawowa hayyacinsa a firgice. "Zauna mu yi magana, don na ga kamar abin bai maka daɗi ba, kamar yadda ni ma bai min daɗi ba," cewar Ridwan cikin rauninsa. Mansur fesar da numfashi ya yi yana kallon Ridwan, ya kawo kujeru biyu ya haɗe su wuri ɗaya. Jiki babu ƙwari ya zauna kujerar da ke kusa da wadda Ridwan ɗin ya zauna. Kallon Ridwan yake yadda yake kallon sama kamar mai tunani. Kana ya yi saurin sauke kansa ƙasa yana kallonsa, kana ya furta, "Mansur, a jiya aka ɗaura, kuma yarinyar tana da masaniya don kwamishina da kansa ya mata magana. Ta amince, duk da na san bai kai ciki ba. Na ga tsananin tsoro a tattare da ita. Auren yarinyar nan da kuma fitar da sanarwar auren zai sanya ƙarfin iko yin yunƙurin yin komi, domin na yi bincike, na tsananta bincike, ƙarfin iko yana tsananin son yarinyar nan. A kanta ne zai shigo hannu shi kansa ba tare da ya ankare ba," cewar Ridwan cikin damuwa. "To me yasa ba za ku yi ƙarya a ce ka aure ta ba, tunda kuna da damar yin hakan?" cewar Mansur cikin soma yarda da maganganun Ridwan ɗin. Ya san ƙarya ba ɗabi'arsa ba ce. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata.
Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.